أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani da abin da muke yi, ga lambobi nan guda biyu, ga na Najeriya, ga na Nijar. Tunda yanzu muna yankin Nijar, shi yasa muka sa wannan lamba ta Nijar. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Dalilin da ya sa muka zaɓi wannan maudu'i mai daraja ko mai albarka wanda mutane suke da buƙatarsa, kuma mutanen da suke buƙatarsa mun zo ƙasarsu da su da maƙwabtansu na gabas da na yamma da na arewa. Matuƙa gaya suna da buƙatar wannan fa'ida da za mu faɗa domin nau'i na wajajensu da kuma yanayi na wajajensu ya yi daidai da abin da za mu faɗa a cikin wannan fa'ida. Kar mu manta, a duk lokacin da aka ce gari ko ƙasa tana ɗauke da nau'i na zafi domin sahara, to za ka ga mutanen wannan ƙasa suna da buƙatar abubuwa guda biyu, kuma za ka ga sun rasa abubuwa guda biyu. Da farko, wannan zafi da yake shiga cikin al'umma yakan amfani da tsotse ruwan jikin ɗan adam. Shi yasa za ka ga duk ƙasar da take da sahara, take da yawan zafi, za ka ga ana buƙatar mutanen wannan yanki su riƙa mu'amala da shan ruwa a kowane irin lokaci. Domin shan ruwan zai taimaka ma gangan jikinsu da jijiyoyin jikinsu domin kuzari da ƙara samun lafiya da kujuba-kujuba. Idan ya zamanto mutum baya shan ruwa, sannan ga wannan zafi da yake faɗowa daga sama da kuma zafin da ake shaƙa na iska da kuma zafin da yake wato tasowa daga tiriri na ƙasa. To idan aka yi rashin sa'a akwai wasu cututtuka, sai ka ga mutum dandanan rashin lafiya ta buge shi, sai ka ga bai iya moriya, bai iya yin wani aiki na kirki saboda wannan zafi. To amma idan yana daurewa yana mu'amala da ruwa, ruwan kuma ba mai na sanyi na ƙanƙara ba, a'a, ruwan sanyi dai daidai gwargwado, to zai taimaka gaya. Wanda suke wannan ɓangare suna samun matsala ta ƙarancin maniyyi. So da yawa za a je asibiti a gwada a ce mutum yana da low sperm count, ƙarancin maniyyi, ko kuwa a shi da kanshi idan ya zo wajen saduwa zai ga ruwan maniyyin shi bai fita kamar yadda ɗabi'a aka sani ruwan maniyyi yana fita kauri, sai ya riƙa fita nashi kamar ruwa-ruwa, kamar ƙarshen fitsari. Wani ma in zai fita sai ya riƙa fita tsiri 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 haka. To wannan yana da kyau a lura da kyau, idan an ga wannan sai a amfani da wannan fa'ida da muka faɗa. Fa'idar kuwa ita ce za a samo garin goruba a kasuwa, ana nan ana sai da shi duk inda ka je a Afirka. Goruba, to garinta za a samu a daka shi ya laushi, ya laushi sosai, a tankaɗe shi. Idan aka tankaɗe shi sai a riƙa ɗibar ƙaramin cokali ana zubawa a babban moɗa, sai a zuba nono. Nonon shanu yana yi, nonon raƙumi yana yi, madarar shanu wadda ba a kaɗa ba ita ma tana yi, madara ta ruwa ita ma tana yi. To sai mutum ya zamanto yana shan wannan, in Allah da zai taimaka masa matuƙa gaya wajen samun ruwan. Insha Allahu duk mutumin da ya ci gaba da wannan zai samu cikakken ruwan mani, ko kana da shi kana iya ƙarawa. Kuma wannan fa'ida ta gama duk duniya, duk wanda ya ji ta zai iya amfani da shi, ba wai don na ambaci mutanen Sahara ba ko mutanen Arewa. Muna fatan za a gwada, idan kuma aka gwada aka ga yayi sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke domin su ma su gwada kuma su amfanu. Muna muku fata alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ma'assalam.